بالله من الشيطان الرجيم.
Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ce ku ci daga halal, kar ka ci haram. Allah maɗaukakin sarki ya halarta a ci, amma ya halarta a ci halal ne kaɗai. Allah baya so a ci haram. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce halalan tayyiban, in za ku cin ba komai za ku ci ba sai abin da ya zama halal. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar da ya tabbata a cikin hadisi, duk wanda yake cin halal to ya kama hanyar da za su daidaita da Allah a cikin al'amuransa na addini da rayuwa. Duk wanda kuma ya kama cin haram, to wannan ya ɓata wa kansa alaƙa tsakaninsa da ubangijinsa. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, kamar da Abubakar ibn Mardawai ya rawaito, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka karanta wannan ayar a gabansa, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani mujabad du'a. Ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah ya sa in zama wanda in yayi addu'a yanka ɗaya ne, daga nayi addu'a sai a karɓa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka halartar da duk abin da zai shiga bakinka, takun mujabar du'a, Allah zai riƙa karɓan addu'ar ka, ba sai na maka addu'a ba. Sai zama ya bada formula, don inda ya masa addu'a shi kadai, nan gaba kuma kai ma sai an maka. Kawai ya ce ka riƙa cin halal, wannan ita ce formula da zai sa Allah ya riƙa karɓan addu'ar ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa duk mutumin da ya ci haram na loma ɗaya, loma ɗaya na haram ya shiga bakinsa, sai ya yi kwana 40 Allah bai saurare shi ba duk abin da zai roƙa. Shi yasa za ga mutum ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai ga Allah bai karɓa ba. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kai ka ci haram. Sai mutum ya ci haram ya cika cikinsa, sai wa Allah wayo, sai ya zagaya Allah, ya ɗauka ana zagaya Allah, sai ce ku ku roƙa mun Allah. Ha, to ai shi Allah ya fi sanin cewa in ya bayar din ba wasu ya bayar ba, kai ya bayar. Shi yasa in ya zo su sai ya ba su, kai ya hana ka. Ko kuma in ya ga dama sai ce a bashi a tara masa, sai ya zama zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla. Sai Allah ya tabaka, ya tabaka, amma Allah yana tara maka ne saboda tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ka cika kai kyau domin ka je ka shiga wuta bayan kayi kiba, kayi kyau, kayi mai, saboda in ka shiga wuta a kwanjame kwanjame wutan ba za ta ji daɗi sosai ba. Sai zama wannan istidraji ne, ana roƙo Allah yana ƙara maka, amma yana maka ne saboda ya ji daɗin kama ka. Wannan ya fi komi muni wallahi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Duk tsokan jiki da ya tsira sakamakon haram ne ya gina shi, to wuta ta fi dacewa da wannan tsoka. Akwai mutanen da zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Akwai wanda daga ka gansu dama saboda jahannama Allah ya halice su kuma ya basu suke yin kyau, suna zama katti saboda jahannama ta samu abinci. Wa kafa bi jahannama sa'ira. Haka mu kiyaye. Shi yasa Allah ya ce halalan tayyiban, ku ci halal, ku ci mai kyau. Ba hana ka ci mai kyau ba komin daɗin sa, amma ya zama halal ne. Haram kuma komin daɗin sa ka guje shi, komin ɗacinsa, komin muninsa ka haƙura da shi idan iyaka abin da Allah ya baka kenan. Ma kar ka ce haram. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar sai Allah ya ƙayyade ta da cewa sai halal. Abin da ya zama haram kuma, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di da sauransu suke cewa, sai Allah ya sa banda haram, haramun li zatihi wa haramun li arid. Abin da ya zama haram na zatin kansa, kamar inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Duk abin da Allah ya haramta shi kai tsaye, kar ka ci jini, kar a ci mushe, kar a ci alade, kar a ci kare, kar a ci duk abubuwan da Allah ya haramta ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kar a ci kyanwa, duk waɗannan kar a ci. To sai kuma abin da ya haramta ba don saboda zatinsa ba, sai don saboda wani dalili. Kar ka ci ko da halal ne idan na wani ne, kar ka taba kayan wani. Kar ka ci ko da halal ne idan akwai wani yan bago na shari'a da shari'a ta ce kar a taba wannan, to kar ka taba ko da halal.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.